Za ka kashe ni.
Ya sunanka?
Za ka kashe ni.
Ka buɗe baki ka yi min magana, ya sunanka?
Dumdum Mama.
Mace ce ko namiji?
Dumdum Mama. Namiji.
Me yasa ka shiga jikin Mardiya? Magana nake maka, me yasa ka shiga jikinta?
An turo ni ne in shiga jikinta.
Tun yaushe kake a jikinta?
Tun tana cikin mahaifiyanta.
Shekara nawa kenan? Kai mun magana na ce maka.
Shekaru.
Kana so in baka wuya kenan ko?
A'a.
To shekara nawa kenan?
Shekaru.
Ina na saka wannan?
A'a.
To shekara nawa kenan?
Tun tana cikin mahaifiyarta.
Ku nawa aka turo?
Babu ta iyaka.
Ban gane ba ko da iyaka ba. Waye babba a cikinku?
Ba ɗaya, ni ne, ni ne, ni ne.
Kai ne babba a cikinsu?
Eh, ni Ni ne, eh, ni ne.
Idan ka ce sauran su tafi za su tafi. Waye mata ajiya maƙogwaron? Ba za ka yi magana ba? Kana so in ƙarasa kashe ka ko?
A'a, a'a.
Waye mata ajiya maƙogwaron?
A'a, ni ne, ni ne.
Na fuskar ta fa da hanci.
Ba ni ba ne.
Waye in an cire yake mayarwa?
Ba ni ba ne.
To wane ne? Ba ka ce kai ne babba ba?
Eh, ni ne babba.
To wane ne yake mayarwa idan mun cire?
Ni ne, ni ne.
Ai dama na san sai ka yi min gaddama, shi yasa dan ban baka wahala ba ne ba ko?
A'a.
Ba na ce kada ka yi min gaddama ba?
Ba zan yi ba.
Idon ta waye mata ajiya a ciki?
Duka sharrin mu ne, ba ni kaɗai ba. Sharrin mu ne duka.
Sauran yaran naka in ka ce su cire za su cire? Tambayar ka nake yi.
A'a.
Waye babba a cikin yaran bayan kai? Zan baka wuya fa.
Wai na gaji.
Waye babba a ciki bayan kai?
Ni ne babba.
To bayan kai waye babba a cikin yaran naka? Waye ke bin ka?
Jauro.
To yanzu kai zaka bar jikinta ko kuma ka fi so in kashe ka?
A'a, zan fita.
Musulmi ne kai ko arne ne kai?
Musulmi.
Yi min kalmar shahada in ji.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Yanzu wannan kalmomin a ciki akwai mugunta? Akwai zalunci da shiga jikin mutane? To ya za ka shiga jikin yarinya tun tana cikin mahaifiyarta ka ce kuma kai musulmi ne?
Aka aiko ni ne, aiko ni aka yi, aiko ni aka yi, muka yi
Allah ne ya aiko ka?
A'a.
To kai ba bawan Allah ba ne? Me yasa wani zai aiko ka bisa zalunci kuma ka yadda? Tambayar ka nake yi.
Tare muka girma da ita. To inda take ina waje.
Da kai aka yarjejeniya ko da iyayenka aka yi?
Ni ne nake jujjuya ta.
Da kai aka yarjejeniya ko da iyayenka aka yi? Kana so ka ƙarasa mutuwa yanzu ne ko? Da kai aka yarjejeniya ko da iyayenka aka yi?
Da iyaye da sarki mu.
Shi baban naka yana nan ko baya nan?
Yana nan.
Babar taka fa?
Kashe ta.
Eh?
Kashe ta.
Kana ji na abin da zan gaya maka ko?
Kai, za ka kashe ni.
Kai, saurara mun ka ji.
Za ka kashe ni.
Idan muka yarjejeniya da kai zan sake ka tafi.
To.
Amma idan ka kuskura ko a hanya ka ƙara raɓa hanyar da Mardiya ta biyo, ka tabbatar da cewa sai ka tafi lahira. Ka yadda ko?
Ai, na yadda.
To ka faɗi abin da zan faɗa.
Kar ka kashe ni.
Ka ce kai.
Ni.
Kai wa?
Tuntun Baba.
Ka yi wa Allah alƙawari.
Na yi wa Allah alƙawari.
Ka bar jikin Mardiya.
Na bar jikin Mardiya.
Ka faɗa in ji, ka bar jikin Mardiya.
Na bar jikin Mardiya.
Ba za ka kuma zuwa jikinta ba.
Ba zan kuma zuwa jikinta ba.
Ko raɓarta.
Ko raɓarta.
Ko yi mata ture.
Ko yi mata ture.
Ko ban mata cuta.
Ko ban mata cuta.
In ka ƙara ɗaya a ciki.
Na ƙara ɗaya a ciki.
Ka faɗa in ji muryarka tana.
Na ƙara ɗaya a ciki.
Fushin Allah.
Da tsinuwarsa.
Da tsinuwarsa.
Da azabarsa.
Da azabarsa.
Su tabbata a kanka.
Tabbata a kaina.
Ka san abin da ka faɗa mala'ikun Allah sun rubuta ko? Ka tabbatar da cewa an ka ƙara dawa ko a hanya na ji an ce ka ƙara wucewa ta hanyar gidansu, sai na sa an samun kai.
To.
Yadda na kashe babaka, ka tabbatar da cewa kai ma sai ka mutu. Ka ji abin da na gaya ma ko?
To.
Wa kake babba a cikin yaran naka?
Ni ne babba.
Waye yake bin ka?
Babu, duka yara
To ka turo mun shi, ka turo mun babban. Ta ina za ka fita daga jikinta? Ne ma magana, ta ina za ka fita? Ka fita ta sassan jikinta.
To.
Ka turo mun ɗaya babban naka.
To.
Fita. Ya sunanka na ce?
Zulkiflu.
Ka buɗe baki ka yi mun magana in ji abin da kake faɗa. Ya sunanka?
Zulkiflu.
Zulkiflu. Me yasa ka shiga jikin Mardiya?
A turo.
Shin ina masu fama da rikakkun gagararrun cututtuka, musamman sihiri na aljanu? An yi magani an gaji, cuta na ya galgala jiki, amma sauƙi ko ɗaras aka bau. To ga wata dama ta samu, wato cibiyar tarbiyya Islamiyya, daular duniyar baje kolin magungunan Islama masu keta mutuncin cuta nan take. Allah sarki, ashe dai da magani a gonar yaro sai da rashin sani. Ina masu fama a cikin layin laulayi da bulayin cuta, an rasa wace irin cuta ce, ko sihiri haka, mantuwa, zirare dukiya, hana aure, faduwar gaba, rashin bacci, bacin rai da ɗacin rai babu dalili. To da yadda Allah mutu murmus kwanan su ya ƙare, domin tarbiyya Islamiyya sun tanaji namijin magani kafiyan don fille kan sihiri kwana iri ne ba wasa. A koma ragal randan ɗan fayodas da aka saya garzaya, kowa ya samu gara basa.
Cibiyar Tarbiyya Islamiyya na nan a 'yar kasuwa da ke kan titin Jakar zuwa Goron Dutse, kusa da tsohon gidan Tijjani na Baba. Don neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar sa kan lambar waya kamar haka: 08162600700. Tarbiyya Islamiyya, cibiyar da ta zage ƙasar nan tsaf don tallafa marasa lafiya da rashin tayi akan bar araha.